Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Mrs. Jemun Home. Inda a yau za mu karanta muku gajeren labarinmu mai suna Rai da Ƙaddara da kuma Sanadi na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun. Gajerun labari ne amma kuma masu ɗauke da faɗakarwa, wanda ni Maman Hanif zan karanto muku. Aliya, wallahi baki isa ba, ƙaryarki ta sha ƙarya. Kin yi kaɗan ki liƙa wa jini na sharri kice za ki samu kwanciyar hankali a gidan nan. Tabbas Hausawa sun yi gaskiya inda suke cewa tsintacciyar mage ba ta mage. Na rantse da Allah duk malam ne ya ja mana bala'i, muna cikin zaman mu lafiya. To ki saurare ni da kyau domin a yau zan fasa kwai. Dan ki san ko ke wace ce, kuma hakan zai sa ki gano ke ɗin ba kowa bace. Face agola wacce ke son finyan gida samun matsuguni. Girgiza kai ne tare da kai hannayena na toshe kunnuwana duka biyun, amma hakan bai hana min jiyo amsa kowa asali na ba. Aliya, ke shegiya ce yar kwararo wacce aka tsinta tsirara shimfiɗe saman kwali, cinnaku na cizon ki. Murgayi malam shi ya uwa ya makarbiya ya tirsasa ni renanki har kika zama waƙa. Gashi nan kin samu damar saka min da butulci ta liƙawa gudan jini na ƙazafin na son ya lalata miki rayuwa. To yau ƙasa ta rufe idanuwan mai jin tausayin naki tare da baki kariya. Don haka maza ki tarkata kayanki ki fice mini daga cikin gidana, don gadon ‘ya'yana ne. Ki fice ki nemi mahallin da shegu marasa asali irin ki suka yi zama. Sakin kunnuwa na ne na maida hannayena saman kirjina, ina kuma jiyo saukar kalaman da mama ke ambata mini. Suna sukan zuciyata tamkar yanzu take furta su. Lamarin ya faru ne awanni 2 da suka wuce. Don kawai na sanar mata da yaya Kamal, babban yayanmu, na shigo min ɗaki cikin dare. In dai bata nan, sai cibi ya zama ƙari, allura ta tono garma. Na gane wace ce ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na furta dafa da zuciyata da duka hannayena a daidai inda nake jin harbawarta da ƙarfi. Tabbas biri yayi kama da mutum. Wannan bambancin da nake gani, ashe ni ɗin ba jinin ta bace. Ni Aliya shegiya ce yar gaba da Fatiya. Wayyo rayuwa, me yasa kika zo mini a haka? Allah ya ji kanka da rahama baba. Ka tafi ka bar ni cikin wannan duniyar mai cike da rudani. Ina ma a ce mutuwan nan tare ta ɗauke mu, da yau ban ji bakin labarin nan ba. Allah ka kawo min mafita. Daren ranar barin ba saboda tarin damuwa da ta bi ta kanene ni. Ji nake dama lamarin ya koma mafarki. Kukan da na kwana ina yi ne ya haifar min da ciwon ƙirji mai tsanani. Asbahin fari mama ta koro ni, ko sallah bata bari na gabatar ba. A wani kango ne sallah bayan na samu na yi alwala a bakin famfo. Ko da na idar, bacci ne ya ɗauke ni a wurin wanda na ci bashin sa daren jiya. Jin saukar kifiya a zuciyata ya farko da ni dafa da kirjina ina matsa kwalla cikin fitar da hucin numfashin azaba. Kafin wani lokaci na soma fita hayyacina. Na koma gani ba sosai ba, hawaye yana bin kumatuna. Shigar sanyi cikin gabbai na yayi nasarar dawo da ni duniya, wanda na tabbatar da tafiyar wucin gadi ne zuwa ƙannin barzahu, saboda lura da yadda garin ya duhu a maimakon rana. Zuwa can na soma jiyo kiraye-kirayen sallah. Tashi zaune ne tare da miƙewa na fito daga kangon, jiri yana ɗiba na, wanda na san na jin yunwa ne, domin 'yan hanji na sai murɗewa suke yi, amma ba abinci ne a gabana ba. Burina shine na isa gidan marayu domin samun mafaka tare da 'yan uwana marasa galihu. Na daina jin amsa kowa komai, haka gani na soma gazawa, ga kifiyar da ke sukar zuciyata na ci gaba da aikinta. Na san dai ina tafiya a gefen titi wanda nake yi ina tsayawa hutawa. Ban sanya aka yi ba sai ji ne wata guguwa ta yi sama da ni, ta watsar kan wani abu mai ƙarfi. Na fasa ihu wanda na jiyo amsa kuwarsa cikin kunnuwana. Bude idanuwana ne na maida na kulle sakamakon hasken da ya muni yawa. Zuwa can na sake buɗe su, amma a sannu bisa hankali har na buɗe tangarau. Abinda na ji a hanci na na shafo tare da tsirawa tsintsiyar hannuna ido. Ledar ƙarin ruwa ce ɗaure yayin da hanci na ke makale da robar taimakon numfashi. Wato asibiti nake kenan. Yauwa, alhamdulillahi. Dama mun yi hasashen ba za ta wuce kwanaki 4 zuwa 5 ba za ta farka. Inda maganar ta fito na bi da kallo.
Mutane uku ne cikin kayan likitoci da mataimakansu biyu mata. Ganin su nan na samu amsar tambayata, sai sannu suke jera mun, na kasa amsawa da baki sai dai da ka. Motsawa nake sanyi amma jikina ya yi mini nauyi. Ga wani raɗaɗi da nake ji a duk gaɓɓaina. Jin haka sai na haƙura na maida idanuwana na kulle ina sauraron kai da komowar likitoci inda suka cire min robar taimakon numfashi da kuma ruwan. Aliya, yau kwanakinki 5 kenan a wannan asibitin inda kika shafe kwanaki 4 baki san inda kanki yake ba sakamakon hatsarin da kika yi kika gamu da shi akan babban titi wanda ya sanya ƙashin bayan ki samun matsala ta yadda ba za ki sake tafiya a saman kafafuwanki ba har abada. Haka kina ɗauke da larurar kasawar zuciya, don haka muna buƙatar samun haɗin kanki. Ban samu jin ƙarshen zancensa ba, na ji dum a cikin kunnuwana abin da ya haddasa ɗaukewar ji da motsin ruhina a lokaci ɗaya. Haka nan ban san kwanaki nawa na ɗauka a mutuwar wucin gadin da na yi ba. Na dai dawo hayyacina na ci gaba da jinya cikin rashin samun gatan taimakon ‘yan uwa na jini sai na likitoci tare da wanda ya kaɗe ni. Zancen kenan, ni Aliya na tabbata na kasashiya domin iskar da ta ɗauke ni ashe mota ce ta kaɗe ni na faɗi gefen kwalbati. Ƙashin da ya haɗa kwankwaso da bayana ya karye, ga kuma larurar ciwon zuciya da ta same ni sanadin yawan damuwa. Duk a bakin likita na samu wannan bayanan. Bayan watanni 2 da kwanaki ma'aikatan lafiyar suka sallame ni inda suka yi min jagora zuwa gidan marayu, wanda ni na nemi hakan domin na sanar da su labari na tare da roƙon su da su kai ni can domin can ya fi cancanta ga mai irin asali na. Wanda ya kaɗe ni ya so na bi shi gidan shi in ci gaba da zama tare da iyalansa. Amma na ƙi amincewa saboda abin da ya koro zomo daga rami ba mai sauƙi ba ne. Tunanina wacce ta san wace ce ni in ta iya yi mini korar kare, to ina ga wacce ta gani da haƙorana 32. Hakika rayuwa wata aba ce mai zuwa cikin zaƙi da maɗaci. To ni kam zan iya kirantawa da zallan maɗacin ta zo, saboda na sha ta har ta yi min yawa. Dan na kasa karɓar ƙaddarar larurar da ta same ni da hannu biyu. A kullum sai na zub da hawaye ya fi sau adadi. A duk lokacin da na kalli kaina zaune cikin keken guragu, musamman idan na hangi 'yan mata sa'annina suna yawo saman kafafuwansu, sai na ji tamkar in yi aman zuciyata, kamar yadda idan na tuno ta hanyar da na zo duniya, wanda shi ya fi komai dagula min lissafi. Waɗannan lamura sun taimaka wurin tashin ciwon zuciyata akai-akai, inda a wata nakan ga likita sau 3 zuwa 4. Aliya, ki saurara wa kanki haka nan, ki sani duk halin da kika tsinci kanki ciki idan kika ji na wani sai ki ce kina cikin rahama ne. Ina mai tausarki da ki cire damuwa domin samun damar gina rayuwa mai inganci, domin nakasa ba kasawa ba ce, balle taki da ta zo miki cikin ni'ima saboda kina da ilimin addini da na zamani daidai gwargwado. Don haka ki amshi ki da hannu biyu, kada ki butulcewa Allah akan abin da ya zama rubutacce ne a cikin rayuwarki. Kalaman Mama Hauwa kenan nake tunowa, ita din ma'aikaciya ce a gidan marayu. Ta damu da larura ta ainun, ita ce ta maye mun gurbin uwa da uba da na rasa. Ta taimaka mini sosai wurin ɗebe mini kewa tun ina kin sakewa da ita har na saki jiki, inda nake karuwa da kalamanta masu cike da ilimi wurin nuna min yarda da kaddara mai kyau ko kuma kishiyarta. Hakika na yarda da kalmar nan ta nakasa ba kasawa ba ce, domin yanzu haka na zamo malama a makarantar Islamiyya da boko wanda suke mallakin gidan marayu. Sannan na yi iya ƙoƙarina na ganin na kiyaye aikata abin da zai tashi ciwon zuciyata, wato rage tunani mai janyo ɓacin rai. Sai dai har kwanan gobe na kasa daina begen son ganin ababen adona, wato mahaifana. Duk da kuwa na yi imani ba zan taɓa saduwa da su ba har abada, amma ƙaunar son ganin su ko wani nasu ya kasa gogewa a cikin ruhina. Ya Allah, ka ƙara wa duk wanda ya samu kansa a cikin rayuwa gami da larura irin tawa juriya. Na ambata a cikin share hawayen da ya gama wanke mun fuska. Hakika rashin sanin asali babban ƙalubale ne a rayuwar ɗan adam. To Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen labarin Rai da Ƙaddara. Yanzu kuma za mu ɗora da labari na gaba mai suna Sanadi. Zaune nake ƙarƙashin bishiyar mangwaro mai yalwar ganye. Na yi nisa cikin zurfafa tunanin ƙalubalen rayuwar da nake ciki.
Ba komai ya fi taɓa mini zuciya ba sai hantarata da jama'a ke yi, tamkar ni na ɗora wa kaina larurar da ke jikina. Tsananin zarnin da ke tashi ya sa ƙudaje suka yi mini sansani. Miƙewa ne da nufin na sauya waje, idanuwa na suka yi tozali da ƙwarya cike da dawa. Ban ji wani tashin hankali ba, domin idan da sabo na riga na saba surfe. Wacce tafi wannan yawa ma haka nake dake ta ta zama gari. Ban san hawaye ya cika idanuwa na ba, ɗumin saukarsa na ji a na. Ni da kaina na tausaya wa rayuwata. Na zama tamkar mujiya a cikin yan uwana, kowa gudu na yake. Hatta abu idan na yi amfani da shi ba mai sake taɓawa. Hakan ya sa na ƙara zamowa marainiya ta haƙiƙa. Duk da kuwa mahaifiyata kawai na rasa. Mahaifina yana raye amma ya zama tamkar mutum mutumi. Rashin kulawarsa ta taimaka ainihin wurin faɗawa ta cikin wannan baƙar ƙaddara. Share hawayen na yi, na sauya zanina da ya ɓaci, sannan na zuba ruwa a wajen da na bata domin samun sauƙin ƙudajen. Nan na fara aikin da ke gabana domin fitar numfashi daga gangar jikina ne kaɗai zai sa na fasa wannan aikin. Haule, ki tabbata kin daka garin nan ya daku, kuma ki gaggauta kammala kafin mu dawo, saboda zarnin ki kaɗai zai iya sawa a yi asara. Sanin kanki ne babu wanda ke cin abin da kika taɓa, don haka ki kiyaye da abin da na faɗa miki. Tamkar yanzu in nake bani umarnin nan, tuno hakan ya taimaka wurin jin kuzari ya zo mini, na ƙara ƙaimi da iyakacin ƙarfina. Lamarin da ya haifar mini da tashin ciwon ƙirjina da ke hana ni sukuni a cikin kwanakin nan. Durƙusawa ne ina sauke numfashi sama-sama haɗe da danne inda nake jin sukar abu kamar kibiya. Zuwa wani lokaci ya lafa, na miƙe na ci gaba. A daddafa na samu na kammala dakan, na ɗauka na kai ɗakin inna, sannan na wuce ɗakina na zube bisa tabarmar karauni da ke shimfiɗe ina mayar da numfashi da ke barazanar fita daga mahallin shi. Kuka nake sanyi da hawaye ko na samu sauƙin zafin da ƙirjina ke mini, amma na kasa ko tari sakamakon nauyin da ƙirjin ya min. Haka na ci gaba da juyi ina addu'ar mutuwa ta zo ta ɗauke ni ko na huta da wahalar rayuwar nan. Cikin ikon Allah ciwon ya lafa, na tashi zaune na tsirawa saman jakar ɗakin ido. Ƙadangare na hango kwance yana hutawa, sai na ji dama a ce ni ce. Na kau da kai gefe, dafa da saitin zuciyata da nake jin ciwo na sake taso mini. Lamo na ina yamutsa fuska. Na taso cikin ƙaramin maraici, ko da yake a wajena shine babba. Na rasa mahaifiyata tun ban cika shekaru 5 ba a duniya. Na girma cikin rashin kulawa, kasancewar mahaifina yana yi mana alkunyan nan ta 'ya'yan fari da aka san mafi akasarin mutanen karkara da ita. Hakan ya zama sanadin afkawa ta walagigin rayuwa, domin tun ban kai munzalin yi wa kaina komai ba nake yi. A hakan nan da daɗi babu daɗi na ci gaba da rayuwa har na kai shekaru 14. A ƙauyenmu yarinya ba ta wuce waɗannan shekarun ake yi mata aure. Idan kuwa ta haura to ba za ta wuce 15 ba. Ko ba ta samu miji ba, mahaifinta zai yi kyauta da ita. Ina cikin waɗanda suka yi jinkirin samun miji, don haka ɗan gwaggona aka aura mini, wacce ta kasance yaya ga mahaifina. A watan da aka yi auren na samu rabo, laulayi ya taso ni gaba har zuwa ranar fitowarsa duniya, wacce ba zan taɓa mantawa da ita ba. Nishi nake yi wanda wahala ta sanya ni jin tamkar bana yi. Muciyar tuƙa tuwo inna ta riƙa tura mana a baki da nufin na samu sukunin yin nishi da jaririn zai fito duniya, amma san abu ya ci tura. Duk wuya ba a kai mace asibiti tun daga kan renon ciki har zuwa haihuwarta da renon 'ya'ya duk a gida ake yin su. Asibitinmu shine sauyoyin itatuwa da ake ɗebowa a daji a zo a jiƙa, irin dai maganin na gargajiya. Na sha soyoyi har na daina jin ɗanɗanon komai a harshe na, sai na baurinsu. A haka ne ta fama har tsawon kwanaki 3, sannan Allah ya nufa na sauka ba tare da sanin inda kaina yake ba. Shi ma abin da na haifa nan ya zo babu rai. Sai bayan kwanaki 2 na samu kaina na soma gane mutane tare da sanin abin da ke faruwa, inda na gano na kamu da larurar nan wacce take sa mutum ya zamo mujiya da ƙyanƙyami a cikin jama'a. In na ce te mini wankan jego har tsawon kwanaki 80 kamar yadda al'adar garinmu take. Mijina wanda shi ma cikin ƙyamar zarnina yake, sai na koma rayuwar kaɗaici, domin tun da ya ga halin da nake ciki sai ya mini bankwana akan ya tafi neman kuɗin da zai tallafi rayuwata na samu lafiya.
Yanzu cikin wata na 9 kenan da tafiyarsa, ba wanda ya sake jin ɗuriyarsa. Numfashi na ja mai sauti, hawaye sake wanke min fuska, jin ɗumin ruwa na bin ƙafafuwana yasa na yunkura na tashi tsaye na zubawa fitsarin wanda yake fitowa tare da gudajin jini ido. Nan take sai na ji ƙaiƙayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na ambata da sauti mai ƙarfi wanda ya daidai da shigowar Inna Hansai. Ta soma faɗa akan asarar da na janyo mata na barin ɗakinta a buɗe. Dabbobi sun cinye garin da na daka. Ni dai ina sauraron ta har ta gama, ban kula ta ba, sai da na ji ta bani umarnin in fito na sake surfa wani. Sannan na ɗago na kalle ta da sauri na isa gare ta na zube ina kuka. Na kasa furta ko da kalma ɗaya domin harshe na ya mini nauyi. Ban ji ta sake magana ba kuma ta fice, sai na sake jin zuciyata ta karye, na ci gaba da kuka cikin dakushewar murya. Zuwa can na fara jin numfashina yana yin sama, ina fusgar shi da ƙarfi. Can nesa na riƙa jin salallamin Inna tare da wasu muryoyi wanda na gano har da na mahaifina da mijina Sadi. Duk da ina cikin mawuyacin hali, hakan bai hana ni jin yadda sanyi ya shiga ƙirjina ba. Na ji daɗin zuwan mutum biyun nan a lokacin da na tabbatar ina tsakanin mutuwa da rayuwa. Jin saukar hannayensu a jikina bisa umarnin baba da ya bawa Sadi na su ɗauke ni zuwa gidan Talatu mai maganin gargajiya, ko da taimakon da za ta iya bani. Sai na ji tamkar an cire min kaya, domin wannan lokacin nake begen gani na samu tallafawar mahaifina da mijina, sai kawai na samu kaina da ambatar alhamdulillahi a cikin zuciyata. Na samu kwanaki 3 gidan magani, sai dai maimakon sauƙi ciwo sai sauya salo, inda na kumbura sintim ya zamo bana iya magana mai sauti har sai an kara kunne a bakina sannan ake jin abin da nake cewa. A cikin wannan halin ma'aikatan kiwon lafiya suka shigo karkararmu, inda suke neman masu larurar yoyon fitsari su tafi da su asibiti. Gwamnati ta ɗauki nauyin yi musu aiki. Na samu nasarar zuwa asibiti a bisa jagorancin ma'aikatan lafiya, sai dai sun gano ina ɗauke da larurori manya guda uku: ciwon ƙoda, hanta da gyambon ciki, inda suka ɗora ni akan magani. Daga bisani aka yi mini aikin larurar yoyon fitsari cikin nasara. Tun daga sannan na rungumi ɗabi'ar zuwa asibiti domin a duba lafiyata. To alhamdulillahi, Allah ya ba wa marasa lafiyanmu lafiya, mu kuma da muke da lafiya Allah ya ƙara dafa mana. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan takaitattun labarai da muka kawo muku masu matuƙar faɗakarwa da jan hankali. Da fatan Allah ya samu dace, ni ce taku kamar ko da yaushe Maman Hanif nake muku fatan alkhairi.